أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Tsokaci zan yi akan magana da Jaki Baka Jin Bugu, ma'ana Sayyidi Tumbur, ya faɗa. Duk da abin da ya sa so da dama, wato idan yi magana ba mu cika kula masa ba, saboda da cututtukan da suke damunsa. Shi yasa za ga ni musamman ma ni na jima ban ɗauko shi na masa raddi ba. Da a tunanin da nake tunanin shi mai hankali ne, yana abubuwa ne don neman gaskiya, yana abubuwansa a iya fahimtansa ne, shi yasa nake masa raddi. Amma tun da na fuskance shi da wasu cututtuka, wato sai na kau da kai a kan shi. Na fuskance shi da cuta ta jahilci, baƙin kasurgumin jahili ne wallahi. Zai yi wahala ya ɗauko maka littafi ya karanta maka layi uku bai yi bullet na larabci ba. To wannan na cikin abubuwan da ya sa na ga bai ma kai a ɓata lokaci akan shi ba. Na biyu, na gane bai da tarbiyya, ba su haɗa hanya da tarbiyya ba. Ubansa bai masa tarbiyya ba, tarbiyyar musulunci ta yi gabar, shi ya yi yamma. Abu na uku kuma, tun da na gane yana da psychiatric problem, tun lokacin da ya yi hatsari ya kwankwasa kanshi ya buga kansa, tun lokacin ba a gano kansa ba. To wallahi shi yasa na rage yi masa raddi. Da kan na masa raddi sosai, a tunanina abubuwa ne wanda ake yin su da ikhlasi, iya fahimtansa ne, bai gane ba ne. To shi yasa na masa wannan rubutu. Amma tun da na gane mahaukaci ne, to sai yasa na ɗan yi sakaci, na ɗan wato kau da kai a kansa. Magana da ya ɓaro na zance na cewa sun yadda salatin annabi, salatul Ibrahimiyya salatin annabi ne, an rawaito shi daga isnadi an wani an wani har zuwa kan annabi, sun yadda, amma kuma duk da haka Salatul Fati ya fi wannan salatin annabin da aka ji daga bakinsa. Gabanin mu fito da wani abu da duk wani mai hankali idan ya tsaya ya tsam da ransa zai fahimta a wannan maganan mahaukacin yaron, wato shi wannan salatul Ibrahimiyya salati ne wanda ya kasance rubutacce a cikin littafi sama da shekara 1000. Duk wani littafi, idan ka ɗauki littafai da aka rubuta na farko-farko na hadisi, idan ka ɗauki misalin irin su Muwattal Imami Malik, yana cikin littafan farko-farko da aka rubuta na hadisi, za ka samu salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu salatul Ibrahimiyya. Idan ka so ka kasance littafai da aka ringa rubutawa, irin abin da sai Musnad Imami Ahmad, Musnad Ishaq bin Rahuya al-Hanzali, Musnad al-Bazzar, Musnad wato Abi Ya'la, za ka samu salatul Ibrahimiyya wato a cikinsa. Idan ka sauka kasa, wato siha, littafai da aka yi Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, za ka samu wannan salati. In ka sauƙi ashabu sunan, Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmizi, za ka samu wannan salatin. In ka sauka kasa, irin su Mustadrakul Hakim, sai Ibn Hibban, sai Ibn Khuzaima, duk wani littafi da aka rubuta na hadisi wanda ya haura shekara 1200, wani da 300, za ka samu akwai salatin annabi a ciki. Da haka ba bane wanda ke wato wanda ke da wahalan nemawa a cikin addinin musulunci. Wannan salatin da ittifaƙin malamai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga bakin shi aka ci. Bayan daga bakin shi aka ji, shi ma daga bakin Allah subhanahu wata'ala ya ji. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdurrahman bin Abi Laila, yace: "Laqiyani Ka'ab bin Ujra فقال: ألا أهدي لك هدية سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم؟ فقلت: بلى، فأهدها لي." Abdurrahman ibn Abi Laila ya ce ya haɗu da ni Ka'ab ibn Ujra, ya ce: "Shin ba za ka so in baka wata kyauta wanda na jiyo ta daga bakin annabin Allah?" In ji Ka'ab ibn Ujra.
Sai Abdurrahman bin Abi Layla ya ce bala fa ahadi hali, ya ce eh, ba ni ka gaya mun wato wannan kyauta da ka jiyo daga bakin annabin Allah. Ka'ab ibn Ujra yake cewa mun ce ya ma'aikin Allah, mun san ya za mu maka sallah, fa kaifa nusalli alayka, ya za mu maka salati? Ka'ab ibn Ujra ce sai annabin Allah ya shiru. Nabiyyun biduni wahayi la yataharraku. Sai ya shiru yana jiran wahayi. Can sai manzon Allah ya ce ku ce, qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala, da dumuduminta aka ji a bakin annabin Allah. Bukhari ya fitar, Muslim ya fitar, duk wasu masu littafin hadisai sun fitar. Haka nan hadisin Abi Sa'id al-Khudri, shi ma haka manzo Allah ya ce qulu, ku ce, wanda shi ma sai da ya jira. Haka nan hadisin Abi Humayd as-Sa'idi, shi ma haka na cikin Bukhari da Muslim. Haka nan hadisin Abdullahi bin Mas'ud da sauran hadisai da aka rawaito na salatul Ibrahimiyya. Da haka wannan salatin baya bukatan nema a cikin addinin Musulunci, abu ne sananne. To mu dawo kan salatul fati nasu. Na rantse da Allah, salatul fati baya cikin littafan Musulunci. Gabanin mu je mu faɗi fikihun maganan, fikihun da take ƙunshi a cikin maganan sa, bari musu tahaddi. Na rantse da Allah, duk wanda ya kawo salatul fati a littafi da aka rubuta wanda ya kai shekara wato 1200, wallahi zan shiga Tijjaniya. Sai su ce yayi tsauri, na rage 1000. Su ce yayi tsauri, na rage 900. Littafin da aka rubuta shi shekara 900, sai su ce yayi tsauri. Littafin da ya kai shekara 800, sai su ce yayi tsauri. Littafin da ya kai shekara 700, sai su ce yayi tsauri. Littafin da aka rubuta shekara 600, kai 400, 300. Idan kuka kawo mana littafi na Musulunci wanda ya shekara 400, 300, 200 a rubuce na Musulunci wanda aka samu salatul fati, na rantse da Allah zan shiga cikin ɗariƙar wato Tijjaniya. Duk wa'annan littafai da suka dawwana mana maganganun Annabi Muhammadu, salatansa, addinin Musulunci, babu wannan salati a ciki. To abin da zai baka mamaki na wannan jakin sokon yaron ta sono mahaukaci da ya tashi sai ya ce wai ya yadda salatin Ibrahimiyyan nan salatin Annabi ne, ya yadda salati ne wanda ke da isnadi har zuwa kan Annabi, wannan ba kokonto, amma salatul fati ya fi shi. Yanzu don Allah, in ba iskanci da rashin mutunci ba, wannan kuma wai an jima sai ya tashi ya kalli idan ka wai ce wai kai ne maƙiyi Annabi, wai shi ne masoyin Annabi. Abin da ba a ji a bakin Annabi ba, ba a ji a bakin wanda ya haɗu da Annabi ba, ba a ji a bakin wanda ya haɗu da wanda ya haɗu da Annabi ba, ba a ji a bakin wanda ya faɗi wanda ya haɗu wanda ya haɗu da Annabi ba. Amma don rashin kunya kuma wannan ɗan iskan zuwa an jima kuma shi zai kalle ka ce wai kai maƙiyin Annabi. Ga maganan ta fito daga bakin Annabi da ɗumi-ɗuminta, amma kuma wai maganan da ta fito a bakin wani kato Muhammadu Bakari, wanda ba wani malamin Musulunci da ya ruwaita, wai ta fi na wanda ta fito a bakin Annabi. Wanda ta fito a bakin Muhammadu Bakari wai ta fi wanda ta fito a bakin Muhammadu Rasulullah. Yanzu kuma wannan wai dan iskan shine ba zai kalle ka an jima kuma ya ce ma wai kai naki manzo ne. Ko mabiya ɗarika, muridai, ba ku da tunani ne? Ba ku da hankali ne? Me yasa ba za ku ɗan ringa amfani da kwakwalwanku ba? Yanzu misali, mutum ne ya zo magana ce babansa ya faɗa da wani makwabcinsu, ko kuma a ce wani makwabcinsu ya faɗi wannan magana, sai ya zo yake cewa na yadda da maganan babana ɗin nan haka take, amma maganan makwabcin nan tafi na babana, tafi ta babana. Yanzu don Allah, da wannan makwabcin da babansa, wa ya fi kima a idansa? Wa ya fi kima a idansa? Wa ya fi kima a idansa? Ce makwabcin nan na yadda maganan babana ta fi, wato ya faɗe ta, na yadda da ita, amma kuma ni na fi son wannan na makwabcinmu. Yanzu wannan yana son babansa, yana girmama babansa. Wannan fa su fa muke rayuwa a ciki da su. A lokaci guda su ce mana mu makiya Annabi. Mu ba cewa muka yi kowane salatin ko ma waye a ajiye shi a ina Annabi, ayi wanda ke littafi. Yau kamar yadda na faɗa, hadisan da duk suka zo a cikin duk duniyar Musulunci sun yarda salatul Ibrahimiyya an jiyo shi daga bakin Annabi, amma salatul fati.
Ba wani wanda, ba wani musulmi da yadda da shi sai ɗan ɗariƙa, ɗariƙan ma Tijjaniya. A 'yan ɗariƙan kuma Ƙadiriya ba su yadda da shi ba, 'yan Nakashabandiya ba su yadda da shi ba, Hallutiya, Imbadiya duk ba su yadda da shi ba, sai ku 'yan ɗariƙan Tijjaniya. To amma abin da aka ji a bakin wani ƙaton banza, wai shi ne kuma kake cewa ya fi na wanda aka ji a bakin Muhammadu Rasulullah. Kuma a lokaci guda ɗaya da yake ku 'yan iska ne, fasikai ne ku, a lokaci ɗaya kuma ku dube mu, ku kalli idan mu, ku ce mana mu maƙiya annabi. Mun kama na annabi, mun riƙe na annabi. Kamar yadda na faɗa, na rantse da Allah, duk wanda ya kamo Salatul Fati a littafi da aka rubuta da ya kai shekara 300 a musulunci, na rantse da Allah zan shiga Tijjaniya. Ba wai zancen 1000 ba, wannan 1000 bar ma wannan zancen. To amma sabila da zalunci da ƙiyayya ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da dama ita wannan ɗarikan ake so a kai zuwa ga mutane. In dai da gaske kai mumini ne, ka ce wannan salatin ka yadda na annabi ne ya faɗa, amma kuma ka ce wani salatin ya fi wannan, alhalin wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Allah ce bai kasancewa ga mumini namiji ko mumini mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka hukunta wani lamari, an yakuna lahumul khiyara, ya zamanto suna da zaɓi, min amrihim, na daga umarnin Allah da manzansa. In dai kai mumini ne, baka da zaɓi. In dai annabi ya faɗa, an hura tashi. Sai Allah ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzansa, ga na annabi ka ɗauki na wani ƙaton banza, ga na annabi ka ɗauki na wani mashiririci, faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ce ya ɓata ɓata manisanciyan ɓata. Na rantse da Allah da ki baka jin bugu, wallahi ku ɓatattu ne, ku ɓatattu ne. Kwanaki akwai wani shehun wanda ake masa kallon mai ilimi, wai fa wani ɗan Maiduguri ya ce wai ai Salatul Fati ta zo a cikin tafsirin Ibn Kathir, ta zo a cikin menene, Sakhawi ya kawo. Muka zo muka masa tumbur, ana masa kallon wai malamin hadisi, alhalin bakin jahili ne, bai ma san ina hadisin fuskanta ba. Addu'a ce aka samu daga bakin Sayyidina Ali, ta kai feji guda, Allahumma wa menene menene, a ciki an samu wato alfatihu lima ugulika, iya abin da aka samu a cikin feji guda. Amma wannan tsohon shehin, sabiyar rashin tsoron Allah, ya ɗauko ce wai ga Salatul Fati, alhali Ibnu Kasir yana kawo ya ce bata ma inganta zuwa Sayyidina Ali ba, akwai coronavirus a cikin isnadin wannan maganan zuwa Sayyidina Ali, ba ma Annabi Muhammadu ba. Sakawi shi ma da ya kawo raddin ta yi. Don haka jama'a yan uwa, ku gane suwaye suke turawa zuwa gurin annabi, suwaye suke turawa zuwa gurin wasu kattai. Mu cewa muka yi a tafi gurin annabi, cewa muka yi a sake na kowa a kama na annabi. Idan Ibnu Taymiyya na da salati, a yi watsi a wurga wa Ibnu Taymiyya salatinsa, a ɗauko na annabi. Idan Ibnu Al-Qayyim yana da salati, a watsa masa nashi, a ɗauko na annabi. In Albani, bin Baz, Usaimin, Fauzan, Ibnu Abdul Wahab suna da wani salati nasu, a jefe su da shi, a ɗauki na annabi. Mu kullum tura mutane cewa muke aje a ɗauko na annabi. To amma saboda da mutanen nan fasikai ne, zindiƙai ne, annabi a baki, fir'auna a zuci. Na yi imani da Allah, shehunan su nan su ne a zuciyarsu, ba ruwansu da annabi, ba ruwansu da annabi. Yau su waye masu haddan hadisan annabi? Na rantse da Allah, ina tahaddi wa duk matasan Tijjaniyan nan da suke hauka, idan an samu a cikinsu wanda ya fi ni haddan hadisan annabi a kan kirjinsa, na yi imani da Allah zan shiga Tijjaniya. Ya zo mu yi musaffa, ɗaya daga cikin matasansu wanda ake ga ya kai, in ya kai na hadda hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi a kan ƙirji, na rantse da Allah zan shiga Tijjaniya. Kenan mu ne masoya annabi. Su sai dai ka ji su da diwani, fadal qalbu illa an yakuna mutayyama, wannan kan zaka ji suna rera shi, suna haddacewa. Amma hadisan annabi, yau su waye suke sa Bukhari a gaba su haddace, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmizi, Ibnu Majah, Musnad al-Imam Ahmad, Musnad al-Bazzar, Musnad Ishaq, Musnad Abi Ya'la, Mu'jam al-Kabir, Mu'jam al-Awsat, Mu'jam al-Saghir na Tabarani? Su waye suke sa a gaba su haddace? Mu ne ahli sunna wal jama'a. To amma duk da haka wannan yan iskan fajiran fasikan, du'atun ila abwabi jahannam, Masu kira zuwa ga ƙofar wutan jahannama, wai su dube mu su ce mu makiya annabi ne. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Hudhayfa ibn al-Yaman, yake cewa: "Ya Rasulullah, bayan wannan alkhairai da muka gani, shin akwai wani sharri?" Manzo Allah ce: "Ƙwarai da gaske akwai wani sharri da zai zo, za a samu du'atun ila abwabi jahannam." Farko annabi ce za a samu ƙungiyoyi, za a samu ƙungiyoyi a cikin addinin musulunci, kowace ƙungiya tana alfahari ita ce akan daidai. Manzo Allah ce: "Hudhayfa, i'tazil tilkal firaqa kullaha." Yace duk wannan ƙungiyoyin ka kauce musu, ka tsaya a sunanka na musulmi Ahlus sunna wal jama'a, ka kauce musu. Ta ce sannan za a samu du'atun ila abwabi jahannam, za a samu masu wa'azi masu kira zuwa ƙofar wutan jahannama. Ba za a ce duk wanda ya ansa masa sai sun cilla shi ciki, sai sun cilla shi ciki. To lokacin yanzu ya zo mun same su. Mutum ne zaka ga ɗan iska ba alaman musulunci, zai zauna ya zaƙin baki da iskanci, aya ne ba zai iya kawo ta daidai ba, hadisi ne ba zai iya kawo daidai ba, ga ƙararre yana kallon gaskiya ya karkatar da ita bisan zuciyarsa, amma kuma lokaci ɗaya don zalunci ya ce kuma wai shine masoyin annabi. Wanda wannan jahilan, inda zaka san Tijjaniya ta ƙare, Tijjaniya yanzu ba ta da wani abu, wai wa'annan yaran kuma wai su ne wai jagorori. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Musnad Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Manzo ya ce: "Sayati ala nasi sanawatun khadda'atun." Shekaru za su zo wa mutane, shekaru na ha'inci. Mai amana sai a ce shine mai ha'inci, mai gaskiya sai a ƙaryata shi a ce shine maƙaryaci. Manzo Allah ke cewa a ciki za a samu ruwaibiba, za su ringa magana a cikin wannan shekarun. Sai sahabbai suka ce: "Su waye ruwaibiba?" Sai annabi Allah ya ce mutum kaskantacce yana magana kuma da wato yawun jama'a, kaskantacce. Yanzu wannan iskan yaran in ka ɗaga su dukkan su, ba wani wanda ke da kwalin digiri mafi ƙasa addinin musulunci, babu. Idan ka ɗauki karatun zauren ba su yi ba, an ruɗe su ne da wato dawawin na shehu da wannan irin iskanci. Littafan da za su kawwana ka a zauren ma ba su karanta ba. In ka dawo karatun aji, zero. Wanda suke karatun ajin ma da yawansu a cikin spill over suke kwasa. Wannan jahilin malamai, malamin jahilai, spill over yake kwasa, dan spill over ne masu shiga ajin ma a cikinsu. To amma wai kuma tsaban abin haushi, kai ka ce Tijjaniya ba ta da mafaɗi, wai kuma wai su ne wai jagorari Tijjaniya, wai su suke ba ta kariya. Ku nemo masu ilimi mana, ku nemo wanda za mu buga da su ta hanyar ilimi, wanda za su yi rubutu mu yi rubutu, su buɗe su karanta mu buɗe mu karanta. Amma kwa ɗaya bo 'yan bana bakwai mahaukata, 'yan shaye-shaye. Da haka 'yan uwa mu fahimta, idan kai ne son gane gaskiya ne muridi, ka fahimta da mu da su waye suke cewa koma gurin Allah. Wannan da ya isa ya zama faisal raba gardama. Mu mun ce ai salatin annabi shi yafi kowanne, amma su sun ce ya yadda salatin annabi ne, amma kuma na Fati yafi masa. Yanzu idan wannan salatul fati yafi na da, me yasa annabi bai nuna mana haka ba? Me yasa ba a jiyo a bakin annabi ba? Idan ka ce a'a, ai shi ma wannan ma a bakin annabi aka jiyo direct. A bakin annabi wa ya jiyo? Mutum ɗaya shine Muhammadu Bakari, shi da Tijjani shine suka jiyo a bakin annabi su kaɗai, wanda duniya ba ta san su ba, ba a samu wani hadisi dai magana a kansu ba. In dai su mutanen ƙwarai ne, me yasa annabi bai ambata mana su ba inda kuke ba su wannan matsayin? Ga Uwaisul Qarni, na rantse da Allah Uwaisul Qarni duk ya fi wannan tarukucan bolan waliyanku. Uwaisu, annabi fa bai haɗu da Uwaisul Qarni ba, bai taɓa haɗuwa da shi ba. Amma annabin Allah ya ce zai zo, ya ce wa Sayyidina Umar, ka je ma ka ce ya maka addu'a. Ka duba girman Sayyidina Umar, annabi Allah ya ce addu'ansa ba ta faɗuwa. Uwaisul Qarni a bayan annabi ya zo, annabi kuma ya ce wa Sayyidina Umar, ka je ka ce ya maka addu'a. To me yasa in wannan Tijjani da gaske da kuke ba shi wannan matsayin, me yasa annabi bai ambata mana shi ba? Wanda wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin Sunan Tirmidhi da sunan littafin hadisi. Me yasa bai ba mu labarin Tijjani ba? Me yasa bai ba mu labarin Ibrahim Inyass ba? Me yasa? To ƴan uwa mu fahimta, ku gane su waye suke turawa gurin annabi, su waye suke turawa gurin wasu ƴan iska. Mu dai na rantse da Allah, kalma ɗaya ta salatin Ibrahimiya ba a yi wani wanda zai kawo irinta ba. Kalma ɗaya ta salatin Ibrahimiya da aka jiyo ta da ɗumi-ɗumi a bakin annabi, na rantse da Allah ba a yi wani wanda zai yi irinta ba. Ba a yi wani ɗa wanda zai furta salati da ya kai ya kusa da ita, ballantana ma a ce ya fita ba.
To amma dama wannan a wata aqida ce, wata aqida ce yake fitowa. Dama cikin Jawahirul Ma'anin su akwai suna musa cewa, wasu daga cikin jahilan suna musa cewa Salatul Fati fa hatta Alqur'ani ta fi sau 6,000. In dai an ce Salatul Fati ta fi gurin Ibrahimiyya wanda aka je ta daga bakin Annabi, to ainihin ba wala duk wanda zai gaya maka wannan maganan yana jin tsoro ne, amma zai iya ce maka Salatul Fati ta fi wannan ta fi Qur'ani sau 6,000. Wannan yana nan a rubuce a cikin Jawahirul Ma'ani. Tijjani da ya tashi yake cewa inna hadha alwirda iddakara huwa li alayhi salatu wassalam wa lam yu'allimuhu li ahadin min ashabi. Yace wannan wuridi na Salatul Fati annabin Allah ya taskace mun, ya riƙe mun ne, bai sanar da shi wasabinsa ko da dai annabi ya ɓoye ilimin. Ga Allah yana ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Abu ɗaya idan annabin Allah ya ɓoye, tamkar da bai isar da musulunci ba. Nana Aisha take cewa law kana annabi sallallahu alaihi wasallam khatiman shay'an la khatama hadhihi al-aya. Da annabin Allah zai ɓoye wani abu a addinin musulunci, da ya ɓoye wannan ayan: wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا. Nana Aisha take cewa da annabi zai ɓoye wata aya, da zai ɓoye wani abu a cikin saƙonsa, da ya ɓoye wannan aya. Amma wannan fasiki Tijjani la'ananne maƙaryaci ya ce wai annabin Allah ya ɓoye salati bai sanar da sahabbansa ba, sai shi ya sanar masa. Shin annabi ya isar da risala da aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum? Shin addinin ya cika kenan? Da haka yan uwa mu gane da mu da su suwaye masoya annabi, suwaye suke turawa zuwa ga annabi, suwaye aikinsu da maganganunsu irin na annabi, suwaye kuma a baki Musa a zuciyar Fir'auna. Duk wani mai hankali ya tsaya yi tunani. Yau idan ka duba duka sunnan annabi, suwaye suke cewa abi ɗage sutura? Duk malamin da bai san ɗage sutura sunna annabi ba ne, ka lissafa shi a sahun jahilai. Akwai hadisai sama da guda 20 da suka ce a ɗaga wando. Duk wanda bai san shi ba jahili, bakin jahili ne. Wani soko ya ce ya yi izari ne, in muna sa izari, in muna ɗaura ne sai mu ɗage. Jahili. Yanzu manzo Allah da ya zo ce wa Sufyanu la tusbil fa inna Allah la yuhibbul musbilina, kar ka yi isbali. Me isbali? Shine safa ce ga sutura. Annabi bai ma kira wando ko riga ba, kawai cewa kar ka sake sutura. Shi yasa Imamun Nawawi da ya zo a cikin Riyadus Salihin ya zo yake cewa isbali, sake sutura, yana shiga har a cikin rawani. Da za ka ja rawanin ka ya ja ƙasa, haramun ne. Yau su waye masu ɗage sutura? Ajiye gemu, duk wani malami ya san akwai hadisai bila adadin na ajiye gemu, wanda sunna ce ta jami'ul anbiya, ta dukkan annabawa. Ko Kirista yanzu ka duba, ba sa zane Annabi Isa sai da gemu. Annabi Musa lokacin da dan uwansa aka yi bautan gumaka, da ya dawo mai gemunsa da ya kama yana ja, ya ce ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ya kai dan uwana, kar ka kama gashin kaina da gemuna. Kenan gemun a cike yake. Su waye Daidaita sahu sunnan waye? Sunnan annabi ne. Duk wani masani makaranci ya san Daidaita Sahu sunnan annabi ne. Su waye ba su haɗa sahu a masallatansu? Wa yumna alal yusra, ɗora hannu dama akan haguna, su waye masu wannan? A sanya hijabi, su waye masu wannan? Su waye masu sanya hijabi? Duk da su kwanaki wannan dolan na ga wata shi'a tana yaɗa wai duk matan da suke sanya hijabi wato sun samu a gurin yan shi'a ne. Ya mughaffal, ya jahil, ya miskin. Yanzu mata da duk suke sanya, wato a Saudiya suke sanya hijabi wanda ba na Najeriya ba, su ma a gurin yan shi'a suka gani? Dolo jahili. Mata da suke Kuwait, mata da suke Qatar, suke Yemen da sauran suke sa hijabi, su ma a gurin yan shi'an Najeriya suka gani? Dolo soko mahaukaci. Kai magana ta hankali ma wanda hankali zai ɗauka ba ka iyaka. Da haka sunnan hijabi su waye suke wannan? Ahlu sunna wal jama'a. Qiyamul layli, yau a masallatan suwaye ake tahajjudi? A masallatan suwaye ake asham? A masallatan suwa ake karantarwa? Yau malamin bid'a suna karantarwa? Hadisan annabi suwaye suke sawa su karantar? Malamin mu Sheikh Imamu Ahmad Bamba, kusan duk littafan da suke, hadisan da suke cikin littafi sai da ya karantar da su. Ku ba mu, ku da cewa ko cewa ku masoya annabi ne, ku ba mu shehi ɗaya da wannan.
Ku ba mu shehi ɗaya da yi wannan ya karanta da duk wa'annan hadisan annabi. Ina yi tatsuniya da hauka da shiriri ta kuke karantar da mabiyan ku in kun tara su. Haka yan uwa mu fahimta, a baki Musa haka sai kasance, a zuciya kuma Fir'auna. A baki zaka ji sun ce ai su masoya annabi ne, ya Rasulullahi, su ɗauko matsayin Allah su bashi, su ce ya san gaibu, ya san menene. Amma na rantse da Allah, a asali a aikace ba ruwansu da annabi. Ka gaya min yanzu aiki ɗaya da ɗan ɗarika yake na annabi. Da annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku nake yin sallah. Yanzu su ɗan ɗarika ka je masallacin su gani, shin sallar annabi suke yi? Tayyan annabi suke yi? Salatin annabi suke yi? Ba wani abu da suke na annabi, amma a baki mu masoya annabi ne. Kana son mutum baka koyi da shi? Kana son mutum baka koyi da shi? Innal habiba liman yuhibbu muti'u, innal habiba liman yuhibbu muti'u. Bin annabin Allah, Allah ya dora mana. Ba wai ka zo ka cika mutane da kai masoyin annabi ba ne, kai masoyin shi kana bin shi. Qul ati'u Allah war rasul. Allah ce ka ce ku bi Allah, ku bi annabin Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ce in kun bi shi kun shirya. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo muku koreka, abin da ya hane ku ku hanu. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ce ina rantsuwa da Ubangijinka, mutane ba za su yi ba sun sanya annabi Muhammadu ya zama alkali a tsakaninsu. Ba ruwanku da annabi, ba ruwanku da sunnansa, ba ruwanku da sabon annabi. Yanzu wannan Tijjani Muhammadu Bakari, abin da aka ji a bakinsa kenan ya fi na annabi da aka ji a bakinsa. Tunda cewa fa kai salatul fati ta fi ta Ibrahimiya, wanda muka ce ba ta littafi. To yanzu shin kana nufin abin da aka ji a bakin Muhammadu Bakari ya fi na wanda aka ji a bakin Muhammadu Rasulullah? Yanzu dan Allah jaki baka jin bugu, duk rashin hankalinka ba za ka dan iya tunani ba? Ɗan ɗarika muridai ba za ku dan iya tunani ba? Abin da aka ji a bakin Muhammadu Rasulullah a ce wai shi yake kasa da abin da aka ji a bakin Muhammadu Bakari. Nabbi'una bi ilmin in kuntum sadiqin. Kamar inda na faɗa, ƙalubalen yana nan. Duk wanda ya kawo salatul fati a littafi da aka rubuta shi shekara 300, ina yanzu annabin Allah, wato annabin Allah annabi Muhammad, yanzu mutuwansa, annabin Allah yanzu ya kai shekara 1000, wato hijiransa wato tana shekara 1440, wato da 44 ko da biyar. Kalubale da nake, idan aka samu littafi da aka rubuta, ba wai ya kai shekara 1000 da rubuta ba, shekara 300. Idan aka samu littafi da ya kai shekara 300 aka samo salatul fati a cikin, na rantse da Allah zan shiga Tijjaniya. Wannan kalubalen na yi ta wa 'yan Tijjaniya daga 'yan farkonsa da na ƙarshe, daga babban shehu mafi kwaloluwa har zuwa muridi na ƙasa. Duk wanda ya kawo salatul fati a littafi da aka rubuta shi da ya kai shekara 300 a rubuce, na rantse da Allah, wallahi summa billahi zan shiga ɗarika Tijjaniya. Wannan salatul fati da karanta, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Na rantse da Allah, duk wanda ya kawo min salatul fati yin wanda na karanto ɗin nan a littafi da ya kai shekara 300 da rubutawa, na yi imani da Allah zan shiga ɗarikan Tijjaniya. Na yi imani da Allah. ‘Yan uwa ku shaida, Allah ya zamo shaida, mala'iku da sauran duk mutanen duniya su zamo shaida. Wallahi in aka mun salatul fati da wannan siga a littafin da ya kai shekara 300 a rubuce, wallahi zan shiga Tijjaniya. Da haka yan uwa ku gane waye masoyin annabi, waye a bakinsa ne annabi, amma aikinsa da suluk nashi duka ba ruwansa da annabi. Yan uwa ku gane wannan karatun. Allah ya sa sunna ta wadatar da mu. Allah ka raba mu da biɗa. Ya Allah, wa'annan sharrin yan biɗa, ya Allah ka raba mu da su. Mutane ne wanda addinin su ya gina akan ƙarya, addinin su ya gina akan sharri, addinin su ya gina akan wato cin mutunci, addinin su ya gina akan tsiya. Ɗaya biyu sun zauna ba za su ma magana ba sai sun yi ƙarya. In dai ta kama babban shehi zai zauna ya ƙarya, to shi muridi da ke can ƙasa fa. Allah ya raba mu da sharrin su. Ba za mu zage ku ba, za mu ci mutuncin ku ba, amma ƙarerayin ku sai mun fito da su. Su wai yanzu abin da suke so shine gwamnati ta shiga tsakanin mu da su, wai mu daina karanta littafansu, su ma su daina zagin malaman mu. To na rantse da Allah, ko gwamnati ta shiga, wallahi ba za ta hana mu ba.
Sabila da abin da kuke kawo mana nan cewa kuka yi addinin mu na musulunci ne. Inda kun ce iskancin ku ne, ɗarikan ku ne, addinin Tijjani ne, wani sabon addini fil areda, daidai yake da Buddhism, daidai yake da Hindu, daidai yake da sauran addini da aka kaga. Inda kun faɗa haka ne, to ba ruwanmu da ku. Amma ku kawo mana abu ku ce musuluncin mu ne, to duk duniyan nan ba wani gwamnati da ya isa ya fito ya nuna ma wato cewa ya hana mu cewa ba musuluncin mu ba ne. Al-Yaqutatul Farida, sai mun fito da kafircin da ke ciki. Jawahirul Ma'ani, sai mun fito da kafircin da ke ciki. Jawahirul Rasail, Dawawinu Sit, Al-Yaqutatul Farida, duk wa'annan tarkacen ajaibu shay, sai mun fito da barna da ke ciki, tunda kun ce musulunci ne. Idan da kun ce mana ba musulunci ba ne, wani addini ne da daban na Inyasu ko na Ibrahim, to shikenan sai mu sanya su a layin su addinin Buda da addinin Maguzawa da addinin yan bautan wuta. Amma ku ce wai musulunci, to ba a yi gwamnatin da za ta hana mu cewa ba musulunci ba ne. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kashe mu akan sunna, Allah ya kare mu daga sharrin waɗannan mutane. Suna nan suna ta bibiyan mu da sharri, amma wallahi tallahi kanku zai dawo. Wala yahiqul makru sayyu illa bi ahli, wala yahiqul makru sayyu illa bi ahli. Duk wannan makirce makirce da kuke kullawa na sharri, na bibiyan karatukan mu, wai a samu wani guri da za ku yi mana abin nan a cikin, wallahi kun makara. Ba abin da za ku yi ku hana mu wannan abin nan din. Yanzu muka fara, ba a yi komai ba. Allah.